Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da mu bil'adama muka kai azumi na wada yau Alhamis, to su ma fa aljanu na gargarin cikinsu yau hudun suka kai, amma fa sai dai su ma a aljanun akwai gandaye a cikinsu.
Kwarai da gaske, ai na gaya maka kamar yadda ake samun shaidanci a cikin bani Adama haka ake samu a cikin aljanu.
Tabɗijan, ka ji babbar magana, to ko su ma suna da ‘yan hizba masu kaman gandayen? A hannu guda kuma, ko yaya batun karatuttukan tafsirai a duniyar talijanu?
Ai shi sama na farka maka wancan aya Alqur'ani ke cewa ya qaumana ajibu da Allah, ya ku jama'ar mu aljanu, in ji aljanu ƴan uwansu.
To yanzu kenan nasu suke yi su su kaɗai ko kuwa dai cikin mu mutane suke zuwa su ɗauki karatun a ɓoye tun da ba ganin su muke ba. A wani ɓangaren kuma takadaran cikinsu ‘yan ta'adda sun sha ɗauri.
Idan ka ji ana ɗaure shaidanu, to ana nufin kafiran aljanu, kafiran ma wanda suke ƴan ta'adda masu yin ta'addanci.
To su kuma masu kunnen ƙashin cikinsu azumin ya yi laushi da su sun yi fulawa.
Gaskiya da azumi zai wuya aljani itare ka, ya shiga jikinka.
To ko yanzu shi kuma wanda dama can yana da su a jikinsa fa, suna iya tashi ko kuwa dai duk wanda ya ce nasa sun tashi a wannan azumin Ramadanan ƙalan sharriye musu. To amsoshin irin waɗannan tambayoyi da ma ƙarin bayanin cikakken wannan al'amari sai mun je cikin shirin, kuma muna tafe da fannin azumin yara ‘yan dagwai-dagwai.
Tsakanina ga Allah ko ruwa ban sha ba.
Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe.
To ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai ƙarin wasu labaran ku dai kawai ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanan Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a kuma 4 ga watan Ramadana mai albarka. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa muna dacewa da dukkanin alhairan watan Ramadanan mu zama ‘yantattun bayi mu shige Aljannatul Firdausi mu da ku gaba ɗaya amin. Ku kuma zo mu kamo sauyin shirin da karatun labarai a taƙaice.
An shawarci al'umma da su rinka ziyartar asibiti akai-akai wajen duba lafiyarsu ta hanyar yin gwaje-gwajen fitsari da jini domin sanin halin da ƙodar su ke ciki. Dr. Mujahid Sunusi Rabiu ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da gidan rediyon Dala FM lokacin da suke aikin gwaje-gwajen fitsari da jini kyauta a ɗaya daga cikin makarantu masu zaman kansu a nan Kano. Dr. Mujahid ya kuma ce sun gudanar da aikin ne a wani ɓangare na bikin ranar ƙoda ta duniya wadda aka ware duk ranar Alhamis ta mako na biyu na kowane watan Maris domin gudanar da bikin ranar. Shi kuwa wani mai sana'ar POS a nan Kano ya rabauta da kyautar kuɗi naira 500,000 bayan da ya mayarwa da wani ɗan kasuwa kuɗi naira 9,900,990 bayan da ya yi kuskuren tura masa yayin da zai tura masa naira 10,000. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ta cikin sanarwar da ya fitar a ranar Alhamis. Ya ce lamarin ya faru ne tun a watan Disamban shekarar 2023 lokacin da mai POS ɗin mai suna Muhammad Sani Abdulrahman ya fahimci cewa wani kwastomansa wanda ya karɓi naira 10,000 daga wurinsa ya tura masa naira miliyan 10 bisa kuskure. Inda jin daɗin dawo masa da kuɗin ya yi wa mai POS ɗin kyautar kuɗi naira 500,000. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
To daga karatun labaran Sai kuma wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun azumin masu lalura olsa, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Bashir Aliyu a Taka Leda, inda yake cewa Allah yana kallon ku masu fakewa da olsa su yin azumi. Ni kam wallahi ina azumi kuma ina da olsa, haka nake yi. Saƙo daga Queen Fatima. Rabilu Tahir mai da cewa yake yi, muna kira da masu fakewa da cutar olsa da su ji tsoron Allah. Rabi Ahmad Fanshekara ko cewa yake, masu lalurar olsa Allah ya ba su lafiya. Wallahi ni ma ina da ita amma da sauƙi sosai, bai hana ni azumi ba. Sako daga Aminu Muhammad Kwanar Ganduje. Za mu karkare da saƙon Zainab Nasir, inda take cewa tabbin ai Allah dai ya rufe asiri, Allah kuma ya ganar da su, amma cutar ma sai an mata ƙarya, Allah dai ya kiyaye.
Jigon rahotanninmu a yau zai sukuwa da zamiya ne akan azumin abokan zaman aljanu, inda za mu yi warwarar zare da abawa akan ɓangarori daban-daban da suke da alaƙa da duniyar ta aljanu a azumin Ramadana. Mu kuma ji wai shin yaya alaƙar tamu duniyar ta mutane da tasu ta aljanun a lokacin azumin Ramadanan, amma sai dai kash. Babban ƙalubalen guda ɗaya shine baki buɗe ma aljanun ba ganinsu ake ba, ko lambar wayarsu ma ba shiga take ba, bare kuma yanzu ga azumi ya zo an ɗaure su, yanzu yaya kenan? To, amma dai ba mi ƙasa a gwiwa ba, mun tafi lalibansu kurfa-kurfa saƙo-saƙo, har ma muka dangana da ofishin ɗan Fodiyo, wataƙila ko mu same su a can, tun da dai a can ne aka fi jiyo motsinsu. Kuma can ɗin ma sai ya ce mana ai shaiɗanin cikinsu an ɗaure su, su kuma musulman yanzu duk suna wajen tafsiri. Masu kunnen ƙashin cikinsu kuma waɗanda dama can suna jikin bil'adama, yanzu duk ibadar azumin ta sa sun yi laushi ba sa tashi sosai. Kuma dan bai san za mu shigo ba ne, da ya tare mana wani da aka samu ɓullarsa jiya. Don haka sai Suda ya ce, To tun da dai an yi hakan ai kafi mu sanin ya suke ciki, don haka a yayin da mu bil'adama muka yi azumi guda 4 a yau Alhamis, to su kuma aljanun ko yau nawa suka kai?
Su ma sun kai 4, ai tare muke tafiya. Dukkan abin da ke wajibi ne, ba wai lokacinsu daban namu daban ba ne, a'a duk ɗaya ne.
Ya batun gandaye, su ma akan samu gandayen irin waɗannan a cikinsu waɗanda suke baligai kuma ba sa azumi?
Kwarai da gaske, ai na gaya maka kamar yadda ake samun shaidanci a cikin bani adama haka ake samu a cikin aljanu. Kuma wannan shi yasa Allah ta'ala ya alƙawari ya ce sai na cika wutar jahannama daga aljanu da kuma mutane. Don haka kamar yadda muke da gandaye, shaidanu waɗanda ba su tsoron Allah, masu keta alfarman shari'a a cikin bani adama, haka ake da irin waɗannan su ma a cikin aljanu.
Tabɗijan, ka ji babbar magana, to ko su ma suna da ‘yan hizba masu kaman gandaye?
Ba lalle ba ne a samu yan hizba a cikinsu, amma dai akwai malamai a cikinsu. Ai shi sa ma na fara kawo maka wancan aya alqur'ani, ya ku jama'ar mu aljanu, ajibu da Allah wa aminu bi, ku amsa kiran Allah kuma ku yi imani da shi. Saboda haka akwai malamai a cikinsu wanda suke yin wa'azi a cikin watan Ramadana kamar yanzu, kuma sukan yi wa'azi a duk inda ta kaya kamar yadda bani Adam suke yi.
To yanzu kenan nasu suke yi su su kaɗai karatun tafsirin, ko kuwa dai cikinmu mutane suke zuwa su ɗauki karatun a ɓoye tun da ba ganin su muke ba?
Ai ka san ƙa'ida na ilimi, wa fawqa kullu zi ilmin alim, kowane mai ilimi akwai na gaba da shi. To kasantuwar ɗan adam ya fi aljani daraja, da haka bani adam suna gaba da aljanu wajen ilimi, da haka malamansu sukan zo ɗaukan ilimi a makarantun malamai na bani adama.
Ba tare da sun gansu ba ko kuma suna gani?
A ɗan adam ba zai gansu ba, amma su suna ganin mu. Kamar yadda hadisi ya tabbatar, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la taranahum. Zaka su za su gamu ba ma ganin su, ko mai su kasancin ba za ga aljani ba.
Tabɗijan, wata hikima sai Ubangiji, ɗaukar karatu da tafsiri tare da aljanu ka buɗe naka shi ma ya buɗe, ana biya maka ashe shi ma yana ji har da shi ake biyawa. Ga naka alƙur'anin ga na sarkin aljanu.
Akwai wani ma sunansa Malam Hisham. Malam Hisham aljani ne, yana nan kuma a jikin harami yake, harami na Maka. A nan yake bada ilimi. Sannan akwai wani masallaci sunansa Masjidul Jinni, duk dai a Maka. A nan bayan harami yake. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafi zuwa ya zauna, aljanu su zo ya ba su ilimi, ya koyar da su, yi musu wa'azi. Shi yasa ake ce masa masallacin aljanu. Ina nan ya zama gurin ziyara. Saboda haka aljanu suna neman ilimi a gurin bani Adama.
To, a wani ɓangaren kuma taƙadaran cikinsu ‘yan ta'adda sun sha ɗauri.
Shaidani kafiri kenan, saboda idan ka ji ana ɗaure shaidanu, to ana nufin kafiran aljanu, kafiran ma wanda suke yan ta'adda masu yin ta'addanci. Shi yasa in kuma cikin suratul Safati inda Allah ta'ala ke cewa wa hibzan min kulli shaydanin maridin, muna neman tsari daga kowane shaidanin aljani marid kuma dan ta'adda. Saboda wannan shaidanu su ake ɗaurewa, su ake ɗaure su domin kada su fitini bani Adama. Gaskiya da azumi zai wuya aljani itare ka shiga jikinka, saboda ai wata rahama ce ilahiyya, rahama ce rabbaniya na ɗaure su dan kada su kawo mana cikas a cikin ibadanmu.
To, su kuma masu kunnen ƙashin cikinsu waɗanda dama can suna cikin jikin bil'adama, azumin ya yi laushi da su sun yi fulawa.
Gaskiya ne za su yi laushi, ai laushi ma za su yi, saboda ai shi aljani ai abincin da ka ci shi yake ci. Idan ana azumi za su yi laushi, ba su da ƙarfi, saboda ai ba a ci wannan su na ɗaya kenan. Shi sannan kuma shi kansa azumin yakan lallasa su. Idan kuma mai shaiɗanin a jikinsa ya ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma ko kuma halartar inda ake yin karatun Ƙur'ani kamar tafsiri ko a karanta shi zuriyan, to nan ma zai ƙara ƙona aljanin da ke jikinsa. Ƙonewa zai dinga yi, zai ta ƙonewa. Ai shi sa watan ya zama watan rahama, watan kuma ɗaure shaidanu. Ai wannan shine ɗaurewar tasu, ba wai igiya za a sa a kai su bayan gari a ɗaure a jikin turke ba. Wannan shine ɗaurewar.
To ashe kenan da mutane za su ɗore da irin waɗannan ibadu na watan azumi har bayan azumin, da watakila aljanun ma in ma za a same su sai dai a samu ɓarɓashi ko a ce su ƙaura gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To, labarin dai shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma mun yi wallafan labarin a Facebook, ga ma abin da mutane suke faɗa a kai tare da jakadiya Maryam Shehu Ɗalhatu.
Za mu fara ne da saƙon Abdulaziz Isa Gadanya da yake cewa to dama kowace halitta ai akwai masu bautar Ubangiji. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya sa mu yi karɓaɓɓiyar ibada a wannan wata mai alfarma da muke ciki. Sai saƙon da ya biyo bayan shi na Abdullah Isa Garko da yake cewa iko sai lillahi. To dai gandayen bil'adama 'yan hisba suna kama su, su ma aljanun muna fatan suna da hisba domin a kama gandayen cikin su. Baba Suda, aljani da tafsir, zan so na san shehin aljanin ni kam, a cewar saƙon Edi na Abbas. Shi ko saƙon Abubakar Ɗayyab Dorayi cewa yake tutun da aljanu sun fara tafsiri sai a dinga sawa a gidan rediyo mu dinga ji. Turƙa shi Baba Suda, ai dama malamai sun faɗa mana rayuwar aljanu tana kama da ta mutane, don haka wannan ba abin mamaki ba ne, a cewar Abba na Annabi Balare. Ita ko Aisha Kamis Ilyasu a nata saƙon cewa ta yi ai dama Allah ya faɗa bai halicci mutum da aljan ba sai don mu bauta masa. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu da mu da su baki ɗaya, ya sa su kuma gandayen su ji tsoron Allah suna yin azumi domin tsira a ranar gobe kiyama, a cewar saƙon Abdullahi Adamu Idris. Za mu karkare da saƙon Baita Bakar Dotsa da yake cewa to fa ikon Allah, wai su aljanin nan duk abin da ɗan adam yake yi su ma suna yi ne? Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira baki ɗaya. To kaɗan kenan daga cikin saƙonnin da kuka turo mana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Baba Suda, gare ka.
To madalla Maryam, tun da dai ke Allah ya sa ko a cikin bil'adaman kina cikin masu yin azumin da zuwa gurin tafsirin ba kya cikin gandaye. Allah dai ya ba mu albarkacin Ramadanan amin. Dan ba iya manya kaɗai ba ma ko da yara ‘yan dagwai-dagwai suna yin azumin, Ma'azu Musa Ibrahim ma shaida ne.
Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe.
To yau ma dai fannin namu na azumin 'yan dagwai-dagwai ya datsi yaran ne da tsakar rana lokacin da ranar ta taki, wanda ko manyan ma dai sai dai dauriya, kuma duba da wasu daga cikin 'yan dagwai-dagwai ɗin ba a barinsu a baya wajen ƙoƙarin kamanta wannan babbar ibada. To ko a wani hali yaran da suke azumin suka kasance a yau?
Ga wasu daga cikinsu.
Sunana Fatima Al'ansar Awal, wacce aka fi sani da Shuga Kuda, layin asibitin Alwasa. Ankul, azumin yau da wahala. Ina wa Annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wasalli. Ankul, ga rana ga ishirwa, tsakanina ga Allah ko ruwa ban sha ba ankul. Maƙogaro na ya bushe ankul. Zan taimaka wa mama na da aikin da zan iya. Allah ya anshi ibadunmu.
Sunana Ahmad Muhammad Sunusi daga Dawakin Kudu Sabuwar Abuja. An kula Allah ne azumin nan ma baya bani wahala ko ɗaya, kuma ko ɗaya ba zan sha ba.
Sunana Khadija Abbas wadda kuka sani da Kaya. Azumi ya bani wahala da na je makaranta, wata ƙawata da aka fitar sai ta nuna min abin gandi ya fi hankali ta yi azumi da Allah ya sa mu kai shi lafiya.
Sunana Ahmad Barak Suleiman da Kikar. An kula da azumin ne yana jiga ta an kula kuma yana jin yunwa da kishi an kula san jin. Sunana Abdullahi Dinsa, unguwar farar hula. An kulle azumin yau da wahala. Ya dawo ma daga makaranta sai da na watsa ruwa na kwanta, na tashi ne na ji daɗi.
Sunana Mubarak ya daga Dawakin Kudu bakin kasuwa. Ni azumin nan ba wahala ake wani ba, amma ina jin kishiwa sosai. Ba za samu kai shi lafiya. Sunana Abu Ibrahim Tattaka Kameliya. Ni daidai yunwa ne nake ji da ishiru.
To fatan dai shirin Baba Suda shine yaran su ci gaba da dagewa, su kuma iyaye su ci gaba da sa ido ga yaran a lokacin da ranar ta taki domin kuɓutar da waɗanda azumin zai iya kawo musu tasgaro. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To Ma'azu, ai kaga su yaran bil'adaman sun mafi manyan aljanin da ba sa azumin, domin su sun shiga ladan azumin wanda duk muke neman dacewa da alhairansa. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asan da asan da rangada rangadan kafet. Walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Ga Umariya Global Carpets, odar galla gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila da Super Isfahan domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet. Sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria.
Za ku iya samun su ta lambar waya kamar haka: 08175751652 ko kuma 08100725318.
Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa ake.
Marabanmu. To yanzu kuma sai fannoninmu, farawa da lafiyar mai azumi tare da Jakada Abubakar Sabo.
Idan mai sauraro bai manta ba, a fannin namu na lafiyar mai azumi a baya mun ji abin da ya kamata a ce mai azumi ya yi buɗe baki da su, inda a yau za mu ji abubuwan da ba a buƙatar mai azumi ya yi buɗe baki da su tare da masanin cimaka kuma shugaban masana ƙwararru a fannin cimakar abinci, Awal Musa Umar.
Ba a san da zarar an sha ruwa ɗan adam ya samu kankara ko ya samu abu mai matuƙar sanyi ya dinga amfani da shi. Ba a san da zarar an sha ruwa ɗan adam ya samu abu mai zafi sosai ya dinga amfani da shi. Ba a san haka idan an sha ruwa mutum ya samu abin da ake cewa lemon roba ko na gwangwani ko na tasa ko na kwali ya ringa amfani da shi. Bugu da ƙari, ba a san da zarar an sha ruwa ɗan adam ya sha taba sigari ko kuma tabar wiwi da makamantansu. Haka zalika a kimiyyance ba a san da zarar an sha ruwa ɗan adam ya yi amfani da abin da yake na giya ko na maye ko na wani abu makamanta haka. So wannan su ne jerin gwanan rukunin abubuwan da ba a so al'umma su dinga amfani da su domin inganta lafiyarsu da zarar sun sha ruwa. Wajibi ne da zarar an sha ruwa za ka iya shan ruwa amma ba mai sanyi can ba, shi ba mai sanyi ba, shi ba mai ɗumi ba. Saboda abin da yake faruwa idan ka sha ruwa mai sanyi ƙarara, sai jikinka ya yi combating ɗin wannan ruwan daidai da ɗumamar yanayin jikinka, wato temperature ɗin jikinka. Wannan sarrafa ruwan ko kuma a daidaita shi zuwa daidai da buƙatar jikinka yana ƙara wahal da gangar jikin. Dama gangar jikin ta yi awa 12, awa 13 bata sha ruwa ba, kuma aka yi rashin sa'a aka zo aka ƙara wahal da ita wajen ta narkar da ruwa zuwa daidai da buƙatar jiki. Ko kuma mutum ya amfani da abu mai zafi, shi ma sai an daidaita yanayin zafin zuwa daidai da ɗumamar da jiki yake da shi ko wani abu makamanta haka. Haka zalika duka sauran.
Sauran jerin gwanon abubuwan da muka lissafa duka su suna ɗauke da abin da ake cewa food additives. Shine ko a ƙara abin da zai ƙara masa zaƙi, ko a ƙara abin da zai ƙara masa ɗanɗano, ko a ƙara abin da zai ƙara masa kala, ko a ƙara abin da zai ƙara mishi ɗaukar dogon lokaci ba tare da ya lalace ba, ko kuma ma ya rinka wani ƙamshi wanda ba asalin ƙamshinsa ba ne. Duka wannan abubuwan ba a so jiki ya sha wahala bai ci abinci ba, kuma lokaci guda a zo a zuba masa wannan sinadaran wanda sai ya ƙara shan wahala wajen tace su, wajen tankaɗe su, wajen rairaye su. Wannan shine abin da muke kira da al'umma don kulawa da ingantaccen lafiyar su. Bai dace ba ko kaɗan, bai kamata ba.
Sha Allahu a fannin namu na gaba za a ji abin da ya kamata mai azumi ya sahur da shi don samun sauƙin azumin. Abakar Sabu, Baba Suda.
To ga kuma tambayoyin Ramadana tare da Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Tun masu sauraro, kai tsaye za mu miƙa abin tambayar ga malaminmu, Malam Murtala Isa wani abu daga makarantar Abdullahi bin Abbas Sani Mai Nage da ke nan Kano. Zan fara tambayar Tiki Abban Hanifa cewa yake shin zai iya amfani da man goge baki?
To wannan amsa ita ma cewa babu laifi, manyan malamai irin su Hassan al-Basri sun nuna cewa babu laifi dan mutum ya amfani da wani abu wanda zai ji ɗanɗanonsa in dai bai je cikin maƙogwaronsa ba. Tunda asuwaki ma da yawa za ga suna da ɗanɗano, ko ga mai ɗaci ne ko mai bauri haka haka na shi ma babu laifi mai azumi ya amfani da shi.
Wannan tambayar wadda take cewa zuwa ƙarfe nawa ya kamata a ce mai sahur ya dakatar da cin abinci?
Wannan tambaya ta cikin littafin babban malamin mu Sheikh Malam Abdulwahab, wanda ya kawo hadisi wanda wani sahabi aka tambaye shi cewa me ya gwargwadon sanda ya daina cin sahur da kuma sanda aka kiran sallah na biyu, sai ce gwargwadon ayoyi 50, ma'ana kamar minti 10 zuwa 15 zuwa 20, ya danganta da aya, wata doguwa ce wata gajeriya ce. Ma'ana idan ana kiran sallah na biyu ƙarfe 5:25, to tun 5:10 sai mutum ya tsaya da cin abincin sahur din, shine abin da ya fi.
Bashir Usman Jili cewa wai idan mutum ya ce ba zai ɗauki azumi ba sai ya ga wata, shin ya abin yake?
To wannan kuskure ne gaskiya, kamar yadda yake cikin dai shi wannan littafi na fatoyin azumin watan Ramadana bugu na 9, ba daidai ba ne. Ganin wata ya tabbata DC kamar da malam ya kawo cewa wani sahabi ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, cewa lallai an farga an ga wata, kuma manzo Allah ya yarda da maganarsa, ya ba wa mutane umarni da su yi azumi. Da haka hujjoji ma na hankali ba za su yarda da cewa kowa sai ya ga wata. Makaho ya zai yi, wanda idansa baya gani sosai shi kuma ta ya zai iya kyallaro wata? Da haka hujjoji ba za su goyi bayan cewa mutum a ce kowa sai ya ga wata da idansa wai zai yi azumi.
El Yunus Wadata ya ce makomar azumin wanda yake a shari'a kuma yana azumi.
Wannan makoma azuminsa shine ya saba wa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mutum ya kiyaye bakinsa daga munanan kalamai idan yana azumi. Amma a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda bai daina munanan maganganu ba da jayayya da musu, Allah madaukakin sarki baya buƙatar wannan azumin nasa. To don haka bai kamata a ce mai azumi yana maganganu yadda ya ga dama ba, abin duk da ya fito daga bakinsa zai faɗa, musamman kuma a shari'a. Sharɗin ba wai karya azumi yake, tauye ladan azumin yake.
Tambayoyinku masu sauraro kenan wanda Malam Murtala Isa daga makarantar Abdullahi bin Abbas ke Sani Mai Nage ya amsa muku. Muna fatan za a yi amfani da abin da aka ji. Husna Suleiman Ɗanladi nake cewa sai wani lokacin idan Allah ya koyi za ku ji mu ɗauke da wani fannin na tambayoyin Ramadana ta cikin shirin Baba Suda.
To karki yi nisa Husna, muna dakon mu ji fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabdijan ya yi duba ne akan wani suna wanda ya kamata a ce al'umma sun sani. Kan hakan ne muka zagaya cikin al'umma da tambayan mu ko yaya sunan sarkin musulmai na yanzu?
Sarkin musulmai na yanzu gaskiya ni wallahi ban sani ba.
To ai sarkin musulmi wannan ni baya daga cikin irin wanda dole he na riga da na sani.
A'a, ban san shi ba.
Sarkin musulmi Aminu Ado.
Na Sokoto ko nan Abubakar Ibrahim kenan.
Sarki Sa'ad Ibrahim.
Hamisu Sunusi.
Rahama Nasir Garwa Masallaci wata ɗaliba ce a nan jihar Kano ta yi mana ƙarin bayani ko yaya sunan yake?
Mai alfarma sarkin musulmi na yanzu sunan shi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, wanda yake zaune a garin Sokoto.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauki da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi.
Baba Suda.
To kafin mu karkare, fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiya a tsarin musulunci kuma zamanance ta Dr. Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamil Bositop ta shirya gabatar da duba marasa lafiya na musamman domin tallafawa masu fama da lalurori iri daban-daban, kama daga kan sanannun cututtuka na yau da kullum da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani da ma sauran larurori na zamani, da ma dukkanin wasu cututtuka na fili da na ɓoye da suka keɓanta ga maza ko mata. An dai shirya duba marasa lafiyar ne domin sauƙaƙawa masu lalura ta hanyar yankar kati akan kuɗi ₦1,000 kacal, amma ganin likita da gwaje-gwaje da kuma dukkanin irin magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne darajar zagayowar watan azumin Ramadana. Za dai a yi wannan gangamin ne tsawon kwanaki 3 daga ranar Asabar mai kamawa 16 ga watan da muke ciki na Maris, daidai da 6 ga watan Ramadana zuwa Litinin 18 ga watan, daidai da 8 ga watan Ramadana. Tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa 5 na yamma a babban ofishin cibiyar ta Dr. Mamman da ke Ɗorayi garejin Kamilu, sai kuma masu ɗaukar nauyi Hajiya Ɗayyaba Adamu da ‘yar uwarta Hajiya Sayyada Adamu, da fatan Allah ya ji ƙan magabata ya kai musu ladan. Domin ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyi sai a kira lambar waya 08060250051. Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya, za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Adam Abubakar Indallahi da dafawar Abba Ibrahim Lafazi ne suka yi ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan dacewa da dukkanin alhairan da suke cikin watan Ramadana. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.